APC da kuma waɗanda ke cikinta mun sani kuma mun san rayuwarsu, kuma sai su gudanar da al'amuransu na siyasa. A koda yaushe mutane ne waɗanda ba za su yarda da hukuncin da Allah ya tsara ba. A koda yaushe za su tunanin cewa su kansu su ƙananan alloli ne masu iya juyar da al'amura da suke so. A ai bayani ko ta yi shi, mu ba isa mu takarda cewa 110 ba. Dole a koma abu ne menene ko ta yi. So wannan ba abu mamaki ba ne ganin jam'iyyar APC. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma assalamu alaikum. So alhamdulillah, ba abin da za mu ce illa mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba al'ummar jihar Zamfara wannan nasara. Domin a duk lokacin da jam'iyyar PDP ta samu nasara, nakan ce al'ummar jihar Zamfara Allah ba nasara. Diba da inda aka fito, an yanke kamar cewa PDP ba ta kawo gwamnati a jihar Zamfara. Ana cewa PDP an je an mata addu'a da sauransu. To amma sai ga cikin iyawa Allah da hikima Allah ya ɗauko mulki a ƙarƙashin zaɓe ya ba jam'iyyar PDP. So ganin wannan abu, akwai abin da Allah ke nufi a cikin ba PDP wannan jam'iyya. Saboda haka ya kamata al'ummar jihar Zamfara mu ci gaba da addu'a da fatan alheri bisa ga wannan jam'iyya. Duk abin da haka Allah ya daidai shi ke. So muna godiya ƙwarai da gaske yadda al'umma suka fito a madadin suka fito, musamman ita karamar hukumar Shinkafi, kuma musamman mazaɓunan da aka gudanar da zaɓe wajen su. Mun ga irin da al'umma suka fito, maza da mata, domin ba jam'iyyar PDP na ƙuri'unsu. A diba da yanayi da halin da ita jam'iyyar PDP ta same su a lokacin an sa ita wannan gwamnati, ko lokacin ita wannan gwamnati ta shigo. Kowa san cewa ko da jam'iyyar PDP ta shigo, ta samu jihar Zamfara cikin wani hali na la haula wala quwwata illa billah. A dukkan al'amura sun lalace, jiha tana gab da wacewa, amma cikin iyawa Allah, Allah ya bibi kukan al'umma da addu'ar al'umma kuma ba jam'iyyar PDP nasara a ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare. Saboda haka muna godiya ga dukkan al'ummar Shinkafi da kuma dukkan al'ummar jihar Zamfara wajen addu'o'i da fatan alheri suka muna kafin gudanar da wannan zaɓe da kuma kammala cikin nasara.
Mun haɗu da kai runhuna da dama a lokacin da ake gudanar da wannan zaɓe. Kasancewa ba runwa guda ka tsaya ba, ka kewaya mazaɓu da dama domin ganin ma idonka abin da ke faruwa a wannan yanki. Ka gamsu da abin da ka gani dangane da hitowar mutane ga wannan?
Alhamdulillahi, na yi mamaki domin ba kasafai kake samun irin zaɓe na by election ba al'umma su fito. So wannan shi kan shi wani darasi ne wanda ɗan adam zai koya, ko kuma 'yan siyasa za mu koya, don abin da mu saba ganin da muka gani a karamar hukumar mulki da Shinkafi, a ce za a by election ga maza da mata, mutane sun fi kamar general election, ya ma yi general election. So wannan akwai abun da al'umma suke damuwa da shi, ko kuma akwai abun da al'umma suke buƙata ko suke so. To kuma a ƙarshen zaɓen, nasarar da jam'iyyar ta samu, to ya nuna cewa al'umma sun fito ne domin su kare martabar ita wannan jam'iyya ta su, kuma su nuna ma al'umma jam'iyyar PDP suke yi. Saboda haka ba a yi mamaki ko ba abun mamaki ba ne yadda ganin al'umma suka fito, sun bayyana da ra'ayinsu, kuma sun bayyana da buƙatarsu, kuma sun bayyana da goyon bayan su ga jam'iyyar da suke so ta PDP.
To me shawara ka zuwa ga shi wannan zaɓaɓɓen ɗan majalisa da Allah ya
So alhamdulillah, abin da zan kira ga ɗan majalisa, mashi alhamdulillah, ko da ma yaro ne, mutumin kirki, mai hulɗa da al'umma, mai taimaka ma al'umma, kuma mai haƙuri. Ya ga ranar haƙuri, ya ga ranar taimakon al'umma, ya ga ranar kyakkyawan mu'amala da al'umma, yadda al'umma suka fito suka zaɓe shi. Ko lokacin shi zaɓe, wasu abubuwa ne suka shiga na harkar mutu 'yan siyasa da sauransu. To amma gashi Allah ya bayyana gaskiya. Saboda ina kira gare shi yanzu ya ƙara ƙaimi wajen ci gaba ko kuma ɗorawa daga inda yake, daga halayensa na ƙwarai da aka sani, daga halayensa na kyakkyawan mu'amala da hulɗa da al'umma. Ba komai a siyasa ba kyakkyawan mu'amala. Kuma alhamdulillahi muna mai kyakkyawan zato, kuma muna ƙara tabbata musu wanda suka zaɓe shi ko kuma waɗanda ke wakilta su yi kyakkyawan zaɓi, kuma insha Allah za su ga canji bisa ga inda an kai ga wannan kujera da suka zaɓa ta wannan bawan Allah.
Tsoron kai da abu na
APC da kuma waɗanda ke cikinta mun sani kuma mun san rayuwarsu, kuma sai su gudanar da al'amuransu na siyasa. A koda yaushe mutane ne waɗanda ba za su yarda da hukuncin da Allah ya tsara ba. A koda yaushe za su tunanin cewa su kansu su ƙananan alloli ne masu iya juyar da al'amura da suke so. A ai bayani ko ta yi shi, mu ba isa mu takarda cewa 110 ba. Dole a koma abu ne menene ko ta yi. So wannan ba abu mamaki ba ne ganin jam'iyyar APC ta yi cewa ta a dukkan mutanen ga suna wurin ga gaba ɗaya Allah zai ba jam'iyyar PDP nasara. Saboda haka wannan ni ban taɓa ɗaukar shi wani abu, wannan mu fara abu ce wanda suka saba, abu ne wanda suke a kan shi suke rayuwa, kuma a kan shi suke ɗora al'amuransu na siyasa, na sai an yi ciwa-ciwa a cikin al'amuran siyasa, sai an yi abin da bai dace cikin al'amuran siyasa. Saboda haka ni ban taɓa mamakin abin da ga suna yi ba. Amma ita ai gaskiya da kuma al'amuran kotu ta tabbatar da hukunci, ta ce ƙuri'a 110 ce. To sun saba a ba su judgment na ƙarya. To me yiwuwa na rubuta judgment domin ya anshi abinsu, shi ya ba su nan judgment na 240. So ka ba yadda za a ita INEC ta san abin da kotu ta bata. So kotu ba za ta yarda da wannan abin suka zo da shi ba. So wannan ba abin mamaki ba ne, abin da sun saba da shi, abin da sun iya ko kuma sun goge a kansa. To alhamdulillah, ita abin da INEC ta ansa ta abin ta anshi abin da na gaskiya daga kotu.
To muna godiya.
Ina godiya.